Babu irin aikin wahala da ban yi ba. Na ga rayuwa iri-iri, na wulaƙanta. Mutane da yawa in sun zo neman aure na aka ba su labari na sai su fasa. Wasu kuma ko saboda kyau na sai su ce za su aure ni. Sai kika wata ƙaddarar ta kifto ciki ko ta mutuwa ko dai mai ƙarfi. A haka a haka har aiki na yi. A haka a haka har na tsufa abin da zan ci. Sai na yi magiya aka sai ka ce ba ni ba ce wannan kyakkyawan wa'inda maza suke binta. Har aiki na yi a gidan samari na wa'inda su suka lalata rayuwata. Lokacin da na fara ganin ki, babu abin da na fara tunawa, ƙuruciyata kawai na tuna. Na natsu na yi nazari, na ga rayuwarki tana kama da irin tawa. Tausayinki matuƙa ya kama ni. Shi isa har na tsaya, na ce bari in miki magana. Babu shakka za ki samu sakamako mummuna in har kika tabbata akan haka.
Mai kyau, mai kyau, mai kyau, mai kyau.
Kin san me yasa rayuwata ta tozarta a haka? Saboda haƙƙin mazaje biyu, da mahaifina da kuma aminina. Allah yana son su, shi isa ya nuna min iyakata tun a duniya. Ina mai miki gargaɗi da ja miki kunne, ki gyara rayuwanki tun kafin lokaci ya ƙure miki. Sannan ki gaggauta komawa ki ba wa mutanen da kika zalunta haƙuri. Ki nema yafiyarsu. Me kyau.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam. Bai Allah, wa kike nema? Bilkisu. Me ya same ki haka a fuska?
Alhamdulillah. Matuƙar wadda ta haife ni bata gane ni ba, to tabbas babu wanda zai gane ni.
Ina tambaye ki me ya samu fuskarki ta yi baki haka?
Lafiya ta ƙalau Umma. Babu wanda ya ɓata min fuska. Ni na mayar da fuska ta haka. Daga yau na haramta wa kowa kallon fuskata.
Saboda me?
Saboda kyau ba shi da rana Umma. Kyan fuskata bai jawo min komai ba Umma face shagala. Na zama gafalalliya Umma saboda kyan fuskata.
Bilkisu, lafiyar ki kuwa? Shiga uku, wane ne ya jefe min ke?
Gaskiya ce ta jefe ni, Umma. Na gane gaskiya cikin taimakon Allah. Na yi nadamar kasancewa mai kyau, Umma. Ina ma a ce ni ce mace mafi muni a duniya. Ina ma a ce ban mallaki wani sura mai kyawun fasali ba, Umma. Umma, ina ustaz ɗin nan da ya zo gurina? Umma, ina zan gan shi? Umma, ina zan gan shi? Umma, shi ya dace da ni, Umma, aurensa zan yi. Umma, ina zan gan shi? Shi ne ya dace da ni, Umma, wallahi aurensa zan yi.
Ke yadda aka yi. Ba ke bace, ba Bilkisu na bace wannan. Gaskiya magauta sun sa mana hannu.
Umma, ki taimake ni, ina zan ga ustaz ɗin nan? Auren shi zan yi wallahi, Umma.
Ai wallahi ina faɗa maka. Ai baka san a can gaban layin mu take. Yarinya kyakkyawa ce lamba ɗaya. Ko a nahiyar Larabawa ta cancanci a ce mata mai kyau.
Ha, ai kuwa zan so in ganta wallahi. Ka san mu duk inda kyakkyawa take muna son su.
To ai baka san wani abun mamaki ba ma. Jiya ake faɗa min cewa an ganta da zindimemiyar hijabi da niqab. Sannan kuma abin da ba a taɓa ganin ta yi ba, saboda a duk lokacin da za ta fito, fitowa take da suturar da yake bayyana surar jikinta. Duk wani lafiyayyen ɗa namiji idan ya ganta kansa sai ya juya.
Kai.
Wallahi kuwa.
Ustaz, dan Allah ya ka zo ka tsaya, ka ci gaba da askin nan mana. Kuma muna so za mu fita ne, za mu je fili.
Ustaz. Je ka ce ba ta nan.
Bawan Allah, kai ne?
Kin manta bikin sallama ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ka amsa min tambayata.
Amin wa alaiki assalam. Ni ne na sake dawowa.
Shin me ya dawo da kai?
Abin da ya kawo ni wancan karan shi ya sake dawo da ni.
Kana sona?
Kwarai ko ina son ki.
Me yasa kake sona?
Ina son ki ne tsakani da Allah.
Me yasa zan yarda da kai?
Ki kalli idanuna. Me kika gani?
A halin yanzu na haramta wa kowa kallon fuskata, har da kai a ciki. Ina so ka ɗauka a ranka cewar ni mummuna ce. Kana sona a haka?
Masha Allah, da kika fahimci wannan. Na amince in rayu da ke har ƙarshen rayuwata ba tare da na ga fuskar ki ba. Idan haka zai gamsar da ke, ina son ki ne dan Allah.
Alhamdulillah. Allah na gode maka da ka haɗa ni da wanda yake suna ba don surata ba sai domin ka.
What? Uh-huh. Eh? Naji, ya isa haka. Oh, na shiga uku ne lambas. Wannan mummunan labari da wani muni yayi kama. Na yi babban hasara.
Me ya faru?
Mai kyau ce za ta yi aure.
Bilkisu mai kyau ce za ta yi aure? A garin yaya?
Ai ba wannan ba ne abun mamaki. Sai kun ji irin auren da za ta yi ba da rayuwar da za ta canza. Bilkisu ta daina yawo. Bilkisu ta tuba. Bilkisu ta daina fita daga gida. Wai daga ƙarshe ta samu wani ustazu wai shi za ta aura.
Wannan hau da me ya kama? Anya ko ba jifanta aka yi ba?
Wa ya sani? Macen da ministoci suke santa, 'yan majalisu suke santa, da 'ya'yan manya-manyan jigajigan 'yan siyasa suke santa. Wai sannan Bilkisu ta bige ta ce wani wai ta samu kadangare wai Ustaz wai shi za ta aura. Kun ma san me sana'arsa? Aski. Aski yake wa mutane.
Amma gaskiya Bilkisu mai kyau ta ji kunya.
Kuma ba ta son kowa ya sani. Ni ma uwar gulma ce ta bugo yanzu take gaya min. Kuma kun san auren a ina za a yi?
A'a.
A masallaci za a ɗaura. Sannan kuma babu bid'a ko ɗaya.
Ai ko dole mu je, ko don mu baiwa idon mu abinci.
Ƙwarai kuwa, can ma tafi za mu yi mu jiran mata, sai mu bige da mun zo taya ta murna ne, sai mu kashe kwarkwatar idon.
Ni ko wannan labari na ku yana bani tsoro. Wai mafarki nake yi ne kan ko da gaske ne?
Ke malama, ware idanki, da gaske ne ba mafarki kike yi ba. Kuma haka za mu mu bari sai lokacin da aka ɗaura auren daidai sanda za a kai amarya sai mu ɗunguma mu je mu ga abu da idanu. Shin da gaske ne? Oh, ni nan gaske. Wannan abun gaba ɗaya ya kashe min jiki. Jikina ya yi matuƙar sanyi. Yanda kika san yanzu za a busa ƙahon tashin alƙiyama nake ji.
Hajiya Hindatu, garin ya kika bari yarinyar ta Sai ka ce ba ke bace mai hadarin naira? Haba Hajiya Hindatu.
Wallahi babu yadda na iya. Yarinyar ta birkice min, na kasa gane kanta.
Ni fa wani abin gani shi yake kasan mafarki, gani nake yi kamar zan farka an ga abin nan fa ba gaskiya bane.
Taɓija. To Allah ya sauƙi. Amma Bilkisu ba matan matsiyata ba ce wannan fakirin mutumin. Ha ba yarinya mai kyau irin wannan? To Allah ya rufa asiri.
To wai ni ya na ji shiru-shiru ne, 'yan ɗaukan amaryar nan har yanzu ba su ƙaraso ba?
To ni ma dai haka ne na gani.
In ba za su zo ba gara su gaya mana don suna ta ɓata mana lokaci, ga dare ya kusan yi.
Gaskiya.
Don Allah ku yi haƙuri, suna hanya. Kuma sannan duk wadda bata samu guri ba, ku yi haƙuri kar ku ɗaura mishi ɗawainiya, yana fama da kansa.
Salamu alaikum, sannu ku fa. Wai na amaryar take ne? Tana cikin. Ku shigo mana kamar kuna yi.
Hajiya, ikon Allah.
Ai gaskiya ne.
Wannan ƙawayen ko gaishe ki ba su yi ba ko ba su gaishe ba, ai sa gaishe ki. Ikon Allah.
Salamu alaikum.
Amu alaikum assalam.
Amarya, ba kya laifi.
Ko ta kashe ɗan masu gida.
Sai ga mu mun shigo duk da baki gayyace mu ba.
Gayyaso.
Don Allah ku yi haƙuri.
Wai ba yanzu za a kai amaryar ba ne?
Yan ɗaukan amarya sun zo, ku hanzarta ku zo mu tafi.
Mu je zuwa. Za ku mu kai ta.
Kwarai sai mun je mun ga kwakwam.
'Yan matan amarya. To amare, na amaryar take?
Yauwa, bayan Allah lafiya na ganku a ƙofar gidan nan a tsatsaye?
Mun zo ɗaukan amarya.
Ɗaukan amarya? Wace amarya?
Amaryar da aka ɗaura mata aure yau.
A'a, ina ga batan kai ku kai ba nan bane. Gaskiya. Batan kai ne. Wai shin ma ya sunan amaryar?
Ke? Kina da hankali kuwa?
Kai ne dai kanka ba ɗaya ba. Wallahi ka dube ni sama har ƙasa ka ce min kaina ba ɗaya ba, to kai ne kanka ba ɗaya ba. Sabida amaryar gidan nan talaka ne fa ya aure ta. Sannan kuma ka san sana'arsa aski fa yake wa mutane. Kaga kuwa kaskantaccen talaka ne ma. To ba nan bane batan kai ku kai, sai dai kuma ku ɗin nan ku ne ba ku da hankali. Hankali na ɗaya.
To ai in dai hannan gidan nan ne gidan su Bilkisu wacce aka ɗaura mata aure tare da abokin mu Safwan, to ita muka zo ɗauka. Amarya. Sai mu yi gaba ko?
Don Allah idan ku 'yan yankan kai ne, ku yi haƙuri, ni amarya ce, ku banni a kai ni ɗakin mijina.
Kwantar da hankali. Mu ba ɗan yankan kai ba ne.
Zo mu tafi.
Mai kyau, mai kyau.
Allah ya kawo mu da amaryarmu. Allah ya baki. Mai kyau gida mai kyau. Mutum a jikinsa. Tabbas, barkalla masha Allah.
Gida ya muku kyau kenan.
A gida masha Allah.
Ku shigo mana da amarya ciki.
Kaga kunga. Ina za ki ke da tsaya.
Arzikin mutum a jikinsa.
Ku tsaya ku dakata.
Ku to, ku to, ku to, ku to, ku to.
Arzikin abu a jikin
A'a, kunga, kunga.
A'a.
Ku dakata daga nan. Irin wannan gida fangame mai kyau za ku biyo mu ku zo ku bata mana? Ai bari za ku yi mu yara yara mu shiga mu je mu gani mu ajiye ta inda ya kamata, amma ku sai ku bata mana wurin. Amarya zo mu je mu shiga. Yan yara yara yan takwai.
Ku shiga ciki, ku shiga ciki.
Ba kunya gare ki ba.
Ya haƙuri hajiya, ku shiga ciki.
Za ku bata ku zara ma a gidan nan?
To wai sani.
Ku bar su, ku bar su, ku bar su.
Ada matan tiriya ce, ba kunya gare ta Ba kunya gare ta ba.
Ku bar su.
Allah sa ma su bata zaman auren.
Allah Ubangiji ya samu adanshin ki ƙawata.
Amin dai. Gaske Ubangiji Allah ya ba mu ya taki. Kawata, kin samu duniya, saura lahira Allah ya baki. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum.
Ya Allah, ina maka godiya da ka cika min burina, ka mallaka min matar take so na tsakani da kai, ba wai saboda wani abin duniya ba.
Allah na gode maka da ka gyara rayuwata daga mummuna zuwa kyakkyawa, daga ɓata zuwa shirya.